Assalamu alaikum. Ma'abota wannan gida mai albarka, muna gaishe ku cikakkiyar gaisuwa wacce ba ta da adadi tun da kan farkon namba har da kan tsakiyar namba har can ƙarshen namba. Ga wani sirri na matafiya da sauran kowa da kowa ma zai iya aikatawa, wanda mutum in ya zaburo, mutum ko dabba in ya zaburo zai cutar da kai, take zai faɗi, yanke zai faɗi sumamme. Insha Allah zai faɗi magashiyan a sume. Ranar Asabar sabiyar rana za ku shiga ɗaki ku kulle shi, kar ku yi magana da kowa. Ku rubuta wannan hatimi da abin da ke ƙasa, amma rubutun cikin hatimin ana rubuta wallazina yabituna lirabbihim sujjadan wa qiyama ƙafa 7 ne a ciki, amma ba a numfashi. Iya na cikin katimin kawai ba a numfashi wajen rubuta shi. Idan rubutun ya bushe, za ku yi laya da shi. Idan kun yi laya sai ku naɗe da zare, farin zare, farin zare, a ɗinka muku da farar fata. Kar a juya fatar, kar ku yi mata hanci fa. Sai ku yi mata ɗan leɓe, ɗan leɓe wanda za ku maƙale ta da fil a hularku ko a cikin aljihunku ko a jikinku. Insha Allah duk inda kuke so ku shiga a faɗin duniya ba ku da fargaba. Ku taimaki kanku da kanku, maza da mata, ku jarraba. Amfanin kanku ne ba namu ba. Mu tuntuni mun gama namu kuma muna kan yi har abada insha